Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Musa, Musa, Musa ɗan Malam.
Musa ɗan malam. Daman kai ne kake ta sallama haka? Gidan ai ba baƙonka ba ne. Lafiya?
Ina maganar lafiya, Hajiya? Ki je ki kai mana ma'aikata gida. Yanzu ko wani ne ya miki abu wanda ya shafe ni, ai ba za ki masa haka ba, ko don saboda dalili ta dalili na, ko don saboda so da ƙauna. Yanzu duk inda na wuce mutane ta suke min lafiya lafiya. Ban ji daɗin abin nan ba wallahi Hajiya. I'm telling you wallahi.
Kaga tun a can na baka haƙuri. Ni matsala ta da kai abu baya wucewa a wurinka. Kuskure aka samu, wallahi ba zan ƙara yi ba. Wannan ƙanwar tawa ce Zainab. Ita cuce ni. Ita ingiza ni. Kuma dama na san abin nan sai ya taɓa ka, ni ma ko abin ya taɓa ni. Sharrin shedan ne, Allah ne ya kawo za a yaka akasi ne. Dan Allah na neman uwa a gare ka.
To ai so tari dama al'umman mu haka ake, muna sane. Ko kashe mutum akai ana sani, za a bi mutum ai ganganci, a taho a guje a taka mutane a mota ko a babur ko a buga wuka mutum i mutu, sai a ce a Allah ne ya aiko. Muna sane duk abin da muke majority wallahi akwai wanda ɗin tsautsayi ne, amma akwai wallahi wanda duk rabi muna sane. Sai mun yi abu daga baya kuma mu zo mu ce wai Allah ne ya aiko. Wallahi ban ji daɗi ba Hajiya.
Ni dai baby ina neman ahuwa. Ka yafe mu. Ina neman ahuwa tare da kai. Daman tun jiya na zuba ido, na zuba ido ban ji motsin ka ba. Wallahi sai na sha jinin jikina. Abin nan ya taɓa ka sosai. Ka yi haƙuri, ni ma ya taɓa nan. Na yi da na sani fiye da baka zato. Ina neman ahuwa baby.
Ba matsala.
Ina neman ahuwa baby. Ai mun gafara.
Ba matsala.
To baby, na gode baby.
Shikenan zan je ni.
To ba za ka shiga cikin ba?
A'a, ko inda zan je.
Ka huce amma ko?
A ba matsala.
To baby, Allah kiyaye hanya. A sauka lafiya. Oh. Sun mana gurguwar shawara. Kai. Shikenan, Allah kyauta.
Kawu, abin da ya sa na ce mu yi maganar nan a waje, ba na son in yi ta a gaban matan nan.
Hakan.
Matsala ce tsakaninmu da baba. Abin na iya bakin ƙoƙari na, na yi na yi, to gaskiya abin ya fi ƙarfi na. Shi yasa na ce to gwara yanzu na sako ku a ciki. Da na yi ƙoƙarin mu yi mu kashe mu binne a cikin gida ba tare da wani ya sani ba. To amma kawu, hawan jini yana nema ya kama ni a wannan lokacin. Baba ce, wai a ce mama ba a wannan shekarunta, mu ba mu ce mama kar ta yi aure ba, mu ba mu hana ta ta yi aure ba, mun san ba ta wuce ta yi aure ba, kuma mu mun san darajar mace duk girmanta a ce tana da aure. Tunda menene mu ne yanzu mu iyayen wasu ne, amma wai baba da ta tashi wai za ta yi aure sai ta rasa wanda za ta aura wai sai abokinmu. A abokan namu ma da muka taso da shi bata samu mutumin kirki ba sai wanda kowa ya shaida tantiri lamba ɗaya ne shi a iskanci da rashin mutunci da rashin tarbiyya da rashin ɗa'a. Kawu, da ana tafiya yin World Cup na rashin mutunci ko rashin tarbiyya ko rashin ɗa'a, za a iya tura Musa ɗan Malam ya wakilci ƙasanmu a wannan abu, kuma sai ya ciwo ƙwallo kofin, amma wai shi kawo shi ta ɗauko za ta aura. Nayi na yi na yi na yi faɗan, na yi ɓacin ran ƙarshe ran nan kawo har doke-doke muka yi da shi a gabanta a falo, amma wai ta nace wai shi za ta aura, kuma ya yi haka ne don ya ci mana mutunci.
Hamisu.
Na'am kawu.
Abin da nake so da kai, din na ji komai, ka Kwantar da hankalinka, ka kuma ka tayar da hankalinka ya haddasa maka wani ciwon da ba ka tsammani. Dukkan abubuwan da ka faɗa na ji. Daga nan kuma in Allah ya yarda, in na shiga ina shiryawa gidanta za ni. Za mu zauna da ita, zan nuna mata gaskiya murara. Kuma gaskiya ne abin da ka faɗa cewar ba ku hana ta ta yi aure ba. To amma in za a nemi auren, a nemi mutumin da za a samu matsala.
Mai mutunci, wanda mu kan muka zo ma mu zo ya zama uba, wanda in muka zo ko ba mu je gurin ta ba mun ɗauke shi uba, za mu je gurin sa mu kai masa matsalar mu ya share mana hawaye.
Gaskiya ne.
Amma Musa ɗan malam kuma ka kasa wani tashin hankali da rashin mutunci, ba fa ita ya fara ba. Ɗaya abokin mu, aminin mu, ta kan babarsa ya fara, ya je wai yana santa, ya haddasa rigima, ya haddasa matsala, ya haddasa tashin hankali a cikin gidan nan. Ƙarshe abokin nan namu da bala'i ya bala'i, musifa ta musifa, inda ka san shege boka ne shi, inda ka san ɗan iska bai da mutunci, kamar zuwa ike yi yake yin wani kumbiya kumbiya ya wasu ojoro. Babu ta ce wai sai shi. Ƙarshe da abin ya ishe shi, muka yi ta samun matsala, muka yi ta ya ɗauke ta ya mai da ita Abuja. Ya ringa binta har yanzu yana binta a waya. Aka samu aka canja mata layi. To wai da ya ɗauke ta sai ya ce to tunda na gama da wannan gidan bari in koma wannan gidan. Shine ya zo yake neman ya haɗa mana wutar da 'yan kwana-kwana ba za su iya kashe ta ba. Kwana 2 ba na fa iya bacci kawo.
Shikenan, ka kwantar da hankalinka. Babu wani abu insha Allah. Kuma in Allah ya yarda wannan abin zai zo ƙarshe.
Allah kawo.
Duk abin da ake ciki.
Dan Allah kawo Dan Allah kawo ka
Gobe ka dawo. Za ka ji komai yau ɗin nan za a yi a gama Allah ya yarda.
Ina amince.
Ba damuwa.
Dan Allah kawo ka kokarta ka je ka hana ta. In ba haka ba to zan haɗe na haina za ku neme ni ku rasa a garin.
A'a, a'a, yi haka ba, ba a yi haka ba. In kai haka ita kanta kuma sai ta ƙara shiga wani yanayi.
To ai ta ce ta fi zaɓin Musa ɗan malam a kaina, haka fa ta ce.
A'a. Duk wannan wani abu ne na subutar baki ko na son rai, amma insha Allah za a samu matsala.
Yara mu gado na sai da gado na ne gaba. Ta zauna da ita da Musa ɗan malam, Allah ya ba su zaman lafiya, ta ga in abin arziki ne Musa ɗan malam.
Yi haƙuri ya musu, daina faɗar wannan kalma dan kar ka zarce ka shiga wani layin kuma. Ba damuwa. Ka daina tada hankalinka, ka daina kuka, ka daina jimami akan wannan. In Allah ya yarda Allah zai kawo ƙarshen abin nan.
In kuma ta ki duk a mutu har liman in ya so ko halin sai masa sallah, in kashe shi in kashe kaina ba shikenan ba. In dai ba ku hana ta ba kawu, to ina jin zan yi asalin Musa dan malam. In ya so ba ma zan kashe kaina ba, a kai ni prison a daure ta ringa gani ran ta yana ɓaci tunda na hana ta ta ki ci.
Ya isa, ya isa, mahaifiyarka ce, kar kai mummunan magana a kanta.
Ai ba kanta nake ba, kan Musa dan malam nake. In kashe dan iska kowa ya huta, jama'a ma sai su ringa munna a gari.
Iya haƙuri, ka daina wannan ma magana, ka ji ko?
Zan daina insha
Kwantar da hankalinka, in Allah da zan yi maganin abu.
Allah ya sa kawo.
Shikenan. Bari na shiga gida in shirya in fito sai in zo.
Bari sai in zo musu sallama kawai.
To shikenan, bismillah, shiga.
Me amfanin beran dinka kawo ba a kashe shi ba? In na kashe ɗan iska mutan gari munna za su.
Yawa. Hajiya, kin bani mamaki. Ba don komai ba, ku dattawa ne. Me ya rage muku a duniya yanzu? Kwana nawa za ku yi? Mu ma yanzu da muke da ƙuruciyar mu a wannan rayuwar da take faf ɗaya sai ka ji an ce ba mutum. Kullum mutum ya zama yana tuna Allah. Gare shi muka zo, gare shi za mu koma. Ba abin da ya rage muku illa ɗaukar carbi, hailala, istighfar, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai neman gamawa lafiya. Amma yanzu a ce irinku irinku kuna shiga yanzu, misali idan na zo sai na yi miki rashin kunya ko na gaya miki magana da bata yi daɗi ba, duk wanda suka kallata za su yi na rena dattijo, ko su ce yanzu zan wa iyayena haka. To amma ba a dubawa ku kuma me yasa ba za ku riƙa shiga abin da ba ruwanku. Min husnil islamil mar'i, yana daga kyan musuluncin mutum, cikakken musulmi, tarkuhu ma la ya hani'i, ka bar abin da ba ruwanka. Kuma ayar Qur'ani tana faɗa cewa wala taqufu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce ka ji alhalin kuma baka ji ba, karka ce an yi alhalin ba a yi ba.
Kar ka ce ka sani alhalin baka sani ba. Kar ka ba da duk wata shaida da za ta fito daga cikin bakinka na abin da ba a yi shi ba ka ce an yi. Shine aya ta baka hujja. Amma me yasa za a rinka samun ku da irin abubuwa wanda yake ba shi da amfani a rayuwar duniya?
Ni aka ce kuma na yi.
Yanzu ya kamata a ce kin je kina bin gida-gida, kina zuwa kina cewa wai ni ne na ɗau jinjiri a gabanki akai?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. A gabanki akai?
Waye ya ce maka na faɗi wannan magana? Waye ya gaya maka?
In baki faɗa ba yanzu misali duk nan unguwar ke kaɗai ce, ca nake can gida ne, gidan gwaggon yara. Ba gidanta ba ne nan?
Gidanta ne.
To can kuma ba gidan ta iyayi ba ne?
Gidanta ne.
To can kuma idan aka zagaya nan baya ba shine gidan wannan ba?
Shi ne. Wallahi tallahi ni ban faɗa ba, so ake dai kawai a haɗa mu da kai saboda an ga muna mutunci da iyaye.
Yanzu dan tsakaninki da Allah ke kaɗai ce a nan gidan, ba akwai Ababa ba, Hajiya Ababa?
Akwai.
To ita an ce ta yi?
Ni kaɗai aka tsana. Dan an ga muna mutunci da iyayenka.
To.
Shi ne za a zo a haɗa ni da kai a ce na je gida gida ina gulma.
To. Shikenan. Ni dai yanzu kin ga ba zan gaya miki maganar da ba za ta yi miki daɗi ba. Tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama furfura ko da ta kafiri ce. To ni na ɗauki wannan faɗa ta ma'aiki, ba zan ce miki komai ba, amma ki kiyaye bakinki. Kuffa alaika haza, haka ma'aiki ya ce, kuffa alaika haza, wannan harshe.
Wallahi sharri aka yi min.
To shikenan, ba matsala.
Wallahi saboda an ga muna mutunci da iyayen.
Ki je to, ba komai, a kiyaye dai gaba kawai. Duk abin da ba ruwanki kake shiga, ki je kawai.
Wallahi
Ki je kawai, ba matsala.
don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi dan Allah, wallahi ba komai. Ni dai na baki shawara kar ki shiga abin da ba ruwanki. Kawai sai ki zauna lafiya. Duk wasu fitintunu da kika gani suna faruwa a cikin al'umma, halayyan mu ce. Ba ma bin junanmu da alkhairi. Yanzu kaga iyaye da kakanni irin na da ba su san mutum ba za su dafa kansa su sa ma albarka. To na yanzu da yake zuciyoyinsu ba su da kyau, ko sun dafa ma kanka wallahi ma rikita ka suke, ba a albarkar.
Haka ne, haka ne.
Yanzu masu albarkar ba kaɗan kaɗan ba ne.
Wallahi sharri aka yi min.
To shikenan, a kiyaye kawai.
So ake a haɗa ni da kai. Don Allah ka yi haƙuri.
A kiyaye kawai, ba matsala.
Ka yi haƙuri don Allah ka yafe mu.
Ba komai, ta wuce wallahi, ki je ba komai. Ki je ba komai. Ki je kawai ba komai, ki daina kuka, ba komai. Haka muka koma. Haka muka koma al'ummanmu. Kuma ga iyaye ba sa son laifin ƴaƴayensu yanzu. Ba dama ɗa in yi wani abu in ka dake shi, uwarsa za ta leƙo. Ai ba kai ka haifan min shi ba. Shi yasa ga yaran nan duk sun shiga daba. Daba ƙwace. Tunda to ba kwa son laifin ƴaƴanku. In an musu magana shikenan. Yau ba dama ka ɗau ɗan maƙoci kai masa wata hidima, ka haɗa da ɗanka kai musu hidima. Wallahi uwar ce za ta zo ta ce haba, sai ka ce mun gaza, mu za a ba kaza, sai ta haɗa fustina. Barin ma yanzu a zo a ce uwan miji tana gidanka. Ita ma sai ta ƙaƙalo bala'in da za ka yi haɗa da matarka haka kawai. Maimakon ki zauna uwan miji a matsayinki, ki zauna a matsayinki na uwan miji, ɗanki kuma ya tsaya a matsayin matarsa. A'a, dole sai ta leƙa ta ga wai ka shigo da me don masifa. Me ka shigo da shi? Ni wallahi ba ta ban tuwo. To da can da kika kafin ki haifi ɗan ki zo ya girma ya auren, waye ke baki tuwon? Wallahi jiya ma haka ta yi abincin bata sa min nama ba. Dole sai ka tsani matarka kun yi bala'i. Ko kana mutuwa a fara rigimar gado kafin ai 40 gado. Duk mace in ka ji ta ce ba na son kishiya, wallahi ba za a kayan kishiya ba, to rigimar gado ne. Amma in mace kin kai mace a gidan mijinki, kin isa da kanki, kowa za a kawo, a kawo mana, a kawo ta. Ke dai kin san kanki. Amma duk macen da ba ta son kishiya ba ta da gaskiya, tsoro ne. In dai kin iya kwalliya, kin iya tsafta, to ta zo. Amma sai ga duk suna jin tsoron kishiya. Ko in aka haifi 'ya'ya maza, ita 'ya'ya mata, sai an tafi gobin goboka. Wallahi duk 'ya'yana mata ne saboda gado, masifar gado. Kuma ku zo ku haifi 'ya'yayen duk su fi ƙarfin ku, su ƙi jin maganar ku.
Ɗan malam, kar ku sake ku sake ya ƙi halin malam.
Ɗa yana nuna uwarsa, uwa tana nuna ɗanta. To ba albarka, 'ya'yan duk an haife su ba bismillah, ba a shan rubutu.
To zai ɗan malam, ɗan malam ya ƙi halin malam, ya ƙi.
Ina jin ka. Yaya?
To a abin da ya kawo ni gurinki kuma nake so mu tattauna shine Hamisu ya zo ya same ni.
Ya zo ya same ni, ya kawo min a kukansa game da wani abokinsu da yake son ki, Musa ɗan Malam. To shi yana ganin wannan soyayya ko kuma nema da yake yi akwai alamu na cin mutunci. Saboda na farko abokinsa ne, kuma sannan na biyu ba ke kaɗai ba ce yake so, akwai wani abokin nasu shi ma a can waje ɗaya wanda shi ma ya je yana son mahaifiyar shi wannan ɗaya abokin nasu. To shi ne yake ganin akwai matsala ta cin mutunci a game da wannan al'amari. To abin da ya sa nake so sanar da ke saboda kai ya zama cewa an samu matsala ta rigingimu ko wani abu. In zai yiwu ya kamata a haƙuri ki nemi sa'anki wanda ya dace. Kin san dai duk abin da kika zo min da shi, in na hanga na gano da daidai a ciki, in na daidai ne na kan amince. Bisa waɗannan dalilai shi yasa nake so ki janye wannan magana a haƙura da ita.
Yayi kenan. Yanzu auren da zan yi haramun ne? Allah ya haramta?
A'a.
To tunda Allah bai haramta ba, shi kuma Hamisu ɗana da na haifa bai isa ya haramta ba. Saboda haka aure ne fa na ce zan yi. Ba wani abu zan yi wanda zai ɓata musu rayuwa ba ko ya sa mutane su zage su a cikin gari. Aure ne, aure Allah ya halatta, kuma aure ba ruwan shi da yaro, ba ruwan shi da babba. Idan har ka riga ka fahimci wanda za ka aura, wato kamar ni na fahimci Musa ɗan Malam, shi yasa zan aure shi. Shi kuma abinsu ne kawai da suke yi na yarinta. Ai uwarsa ce, ai bai kamata ya auri uwarsa ba. Saboda haka duk wani abu da yake ɗora a kansa shi ya ɗora masa, shi ya ɗora a kansa, kuma shi ya ga zai iya. Amma ni aure kan gaskiya yaya ba fashi, ni dai zan aure shi. Saboda haka ka yi haƙuri, babu maganar da kake zo min da ita wacce ban karɓa ba. Amma ni dai wannan dan Allah ya haƙuri, ai mun afuwa. Ni aure zan yi, ka rabu da shirman Hamisu kawai.
To shikenan. Tunda na ji abin da kika ce, zan koma zan samu Hamisu. Za mu zauna da shi, za mu kuma tattauna.
To yaya? To yaya? To shikenan.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya kawo.
Za ka tafi?
Zan tafi.
To shikenan yaya. A gaida gida. A gaida gida. Ah, wannan auren da zan yi ya tada hankalinsa, ya gaya wannan ya zaburo wannan, ya gaya wannan ya zaburo wannan. Ni fa na haife shi, ba shi ne ya haife ni ba. Saboda haka abin da yake yi ni ma ban sani ba, kuma haka nake haƙuri da abin da yake. To sai ni zai zo ya same ni.
Ya Alhaji.
Barka da.
Yawwa.
Barka da yamma.
Na ce ko Allah ya sa an samu nasarar shawo kan yaron nan ya amsa.
Kai, abin sai dai daga Ubangiji kawai. Amma duk yadda zan yi, duk yadda zan yi, Musa me ake ciki shiru. Musa yaro yaya ake ciki ya ƙi bani amsa. Mutumin da duk in ya yi abu, duk abin da zai yi, in dai ya yi shi, in na ce ya ake ciki zai ce min gaskiya na aikata. Idan bai aikata ba zai ce min gaskiya ban aikata ba. Amma a wannan karan na buga, na buga, na buga wallahi ƙema da gas. Kai daga ƙarshe ma da wannan rashin kunya tashi da tsiwa haka ya tashi ban ya ruban da ni. Ya yi tashi tafiya. Zo mana, zo mana ina, ko kallo na yi.
Subhanallah.
Sai dai mu fawwala Ubangiji.
Dama kullum ni abin da nake bai da al'amura na.
Gaskiya ne.
Na fawwala wa Ubangiji ɗin.
Allahu akbar.
To tun da an riga an samu wannan rashin samun kan yaron nan. Ni yanzu zan mai da al'amura na duka in komar da su ga Allah kamar yadda na saba.
Dama gare shi muke.
Ni dama babban matsala ta akan wannan. Shine kada dai yaron nan an raba mu da shi kuma a je a damfare shi a wani waje mara kyau wanda zai cutar da rayuwarsa.
Ya zubillah.
Ko kuma ya taɓa maransa gabaki ɗaya.
Ka san wannan zamani da muke ciki ba a cewa komai.
Na lillahi wa Gaskiya ne. Abu ne mai wuyan sha'ani.
So nawa kakan ji an ce an je an yadda yaro a kan shara, ko kuma wani lokacin a kai shi kududdufi a wurgar da shi. Kaga idan bai rasa ransa ba, ai zai rasa lafiyarsa.
Gaskiya ne.
To ni kuma abin da nake jin tsoro kenan.
In Allah ya yarda.
Amma ina ma a ce da aka ɗauke shi wani waje za a kai shi mai kyau, ko da irin gidan inda ake kula da marayu ɗin nan, wanda ake cewa gidan yara, ko kuma a kai shi wani waje, kai ko da asibiti ne, ai za a kula da lafiyar jariri.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ko da wata mai shayarwa ce aka je aka sa kaman 'yan biyu tana shayar da shi, alhamdulillah.
To Alhaji, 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 ya za a saci yaro daga gaban uwarsa mahaifiya kuma ka yi tunanin za a je a kai shi wajen wata a biya kuɗi ta shayar da shi?
To Ubangiji Allah shi ya san yadda zai yi.
Wannan ai ba mai yiwuwa ba ne. Mu dai addu'ar nan tamu guda ɗaya.
Shi ne.
Allah ka yadda ka danƙa yaron nan a kyakkyawan hannu.
Amin ya Allah.
Eh, shi ne abin da nake da abin.
Amin, amin ya hayyu ya qayyum.
Eh, kenan Allah ya ba mu dacewa, ni zan wuce.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin, amin.
Eh, to ya za to ya za a yi?
Layi. Sai dai ayi haƙuri. Duk gashi ka katse. Wallahi tallahi.
Ya za a yi? Ba a cewa komai.
Allah rufe asiri.
Eh, kaddara kenan.
Haka ne, haka ne.
Nagode, nagode, madalla, madalla zan amin, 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 amin.
Madalla, madalla. Allah ka jiyar da mu alheri. Allah ya bayyana shi. Ai, Allahu akbar.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. A'a. Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina?
Na'am.
Kina ciki?
Eh, ina wuni.
Ina wuni? Ina gajiya?
Ina gajiya. Ba gajiya.
Ya aka ji da wannan abu?
To ya za mu da ikon Allah.
Har yanzu dai ba wani labari.
Wallahi har yanzu shiru.
Kai,
Ana ta nema kuma ana ta addu'a.
ai addu'a ita ce makamin mumini. Har yanzu dai Musa bai magantu ba.
Wallahi bai magantu ba. Shi dai ya ce ba shi ya ɗauka ba, kuma kin ga ranar ma ai baya gida, bai kwana a gida ba.
Da Allah in naki daina zancen wani baya gida. In kika ce baya gida ina rai na ɓaci ike yi. Ni na san shi umancin fa Musa. Wallahi in na filan ne i shirya miki. Wallahi Musa sai fa ya ji matsi. Sai an tattara shi an matse shi ya ji shi kyam. Ya motsa ya motsa ya rasa inda zai suɓuce. Wallahi zai faɗi gaskiya. Haba inna. Haba inna, ki daina wannan zance.
To, ai an yi dai iya ƙoƙari har wajen jami'an tsaro ma kin gani an yi da shi. Su ma suka ce tunda baya gidan baya za su yi binciken su ya wuce nan inda aka tsaya.
Inna, a kai shi inda ake kaiwa, ya ake ce musu sifan su?
Civil defense.
Eh, la tuni ba su minti 5. Yanzu nan za su gama miki aiki suna matsa miki shi zai faɗi inda yake. Ni dai wallahi ko kokwanto ba ne Musa shi ne. Musa shi ne. Sai dai Allah ya rufe asiri.
To, amin, za mu jarraba mu gani.
Eh, a jarraba wannan insha Allahu za a cimma gaci.
To,
Ɗan mutum ba ɗan dabba ba, Allah ya rufe asiri.
sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, sannu da kulawa.
Wallahi
Mutane sun nuna mana ƙauna akan wannan abu, kowa hankalin shi a tashe, kowa ƙoƙarin kawo gudunmawarsa yake na yadda za a ba da shawarwari hanyar za a nemi yaron nan.
to ya za ka yi, ai ɗa na kowa ne. Ƙwarai kuwa.
Allah dai ya bayyana mana shi baki ɗayan mu.
Amin. Dama na je ne unguwa sai na ce bari in biyo saboda kin san zubin dashin nan satin nan duk biki yi shi ba.
Eh, wallahi hankali ba kwance.
Na ga kina cikin wannan yanayi shine na ce bari in zuba miki.
To,
Idan Allah ya kai mu komai ya warware ba komai inna tsakanina da ke ai ba wani abu.
to shi kenan, na gode.
Shekara da shekaru muna tare.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin, ba komai inna. Allah ya bayyana mana shi. Allah kuma ya taƙaita wahala mu kuma Allah ya ba mu haƙurin jure wannan tashin hankali da baƙin ciki da in kai bacci kai ɗaya baka koma na biyu.
Amin. Yes.
Bari in tafi.
To na gode.
Allah ka rufe asiri.
Ki gaida gida.
Gida ya ji Allah ya tsishe mu alheri.
Allah. Ki gaida gida. Oh, na Allah ba sa ƙare.
Electro.
Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na.
Hajiya, me ya faru haka?
Akan me? Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, A gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna ta ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Su kashi zo mu tafi.
Ni za a rena hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciya ta ce yasa na je na ba arha na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electromo. Da dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano wancan ya gano. Baki ya faɗa ido ya gani hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futifan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa
Na ji kun yi shiru.
Hajiya. Hajiya, maganin nan da take ta zaga cikin dangi. Don Allah, don Annabi, anti, ki haƙura da auren Musa ɗan Malam. Saboda ni wallahi gaba ɗaya anti da kika duba ba ku dace da shi ba. Ki kalle ki fa dan Allah anti, ki kalli zubin ki fa. Kawai ki je ki ringa wani wani. Anti, kin san ma menene? Wallahi tallahi Musa ɗan Malam ba dan Allah yake son ki ba. Saboda abokin yaya Ismail ne fa. Idan kika yi lissafi abokin yaya Ismail ne. Ya zo ya yi kutun kutun ya kutun kutun. Ya zo ya ce yana son ki zai aure ki. Don ya ɓata wa yaya Ismail rai ne. Ya ƙirƙiro wannan auren amma ba son ki dan Allah yake ba wallahi.
Ba na son maganar da ke ta. Ni ba na son maganar nan. Kina ƙona mai da wannan magana. Ya za ki ce ban dace da shi ba? Menene ne a jikina?
To anti fa ke fa matan manya ce fa.
Ok, shi ɗan yaro ne ɗan yayin jari. Kin ga ku fita ido na wallahi. Ku fita ido na kan matse ku ku fito. Ok, Aisha ta yi ta gama. Shine kuma yanzu aka turo ku za ku ina ku tacewa rashin mutuncin. To in gaya muku, ina ƙara maimaitawa, in Allah ya yarda auren Musa ɗan malam babu bashi. Sai na aure shi da yardar Allah, aure ba bashi. Ku je tangwa ku tugule ku, ku yi nan ku yi nan ku yi nan ku ta mura mura ku. To auren Allah da za ku gani, Allah da za a yi.
Hajiya, auren ne ba wai auren ne fa ba ma so ba. Mu kanmu fa Hajiya ba ma jin daɗin wannan auren. Ki duba ki ga ya Ismail. Saboda haka fa ya ɗauke ki ya kai ki Abuja Hajiya. Kuma daga Abuja ya tashi ya tafi Egypt.
Haramta mar zaman kasan nan zaki Hajiya? Ai baki kyauta ba, mu ma fa ba ma jin daɗi Hajiya. Ba auren ne fa ba ma son ki ba Hajiya. Ki nemo daidai ke Musa ɗan malam ɗin ne ba ma ƙaunar shi Hajiya.
Wallahi.
Ye? To bari ki ji in gaya miki. Idan duk dangin nan ne za su haɗu akan wannan auren bata shafe ni ba sai kuma an yi in Allah ya so ya yarda. Maganar zumunci mu da ku daban, maganar aure na da shi Musa ɗan malam daban. Ba abin da idame ni. Kuma ku dinga bai dace bai dace ba. Na ga namiji ne shi, ni kuma mace ce ni. Dama ko na abu da ake fitowa da shi za a aure a ce bai dace bai dace ba. Kun ga ayan ku kiyaye ni, ku ta ido na wallahi. Ku kiyaye ni. Yanzu na ga mijin aure. Kuma aure dam za a yi shi Allah ya ba fashi. Ehe.
Haba Hajiya, ki duba fa yanayin shekarunsa, kuma idan kika duba da kanki yanayin fa saboda yaya Ismail fa yanda yake wannan, kuma wallahi duk saboda yaya Ismail yake yin haka.
Ai irin wannan magani da ake yi a duniya. Shi yasa gashi nan mata irin na muka cika zundum babu aure. A duk lokacin mutum ya samu soyayya zai aure shi. Sai a dinga a'a bai dace ba, a'a kin mai tsufa, a'a kin mai girma, a zaki tsotse masa jini, zaki wane ne. Na ga muku magana tana kan bakana. Ku je can ƙarƙanin magana. Allah ya bani mijin aure ne yanzu. Allah ya da aure na ga muku ba fashi. Ni ba ina son Musa. Ina son Musa, ina son mai son Musa. Wanda duk baya son Musa dan baya son Musa dan malam. Ba na son sa. Ba na son ta, ba na buƙatar ta. Ku kiyayan. Ku kiyaye ku ta ido na wallahi. Na gaya muku. Ta.
Wannan al'amarin na anti, ni abin yana ɗaure mun kai. Sai ka ce san mu ya mata?
Ke, ni fa abin nan fa ya ni gani nake kamar mafarki nake yi. Ki kalla ta haukace akan ɗan ƙaramin yaro, gaba ɗaya dangin mu fa ba san auren nan suke yi ba. Ki kalla ma ni abin da yake bakanta min rai, wallahi saboda yaya Ismail abokin shi ne, kuma wallahi ba dan Allah yake son ta ba. Wata manufa.
Ni ma abin da na gani kenan.
To ko dai asiri ya mata.
Ni ma abin da na faɗa.
Ai kwa duk yanda za mu yi, insha Allahu sai mun san yadda muka yi muka raba su. Insha Allahu, ko dan saboda yaya Ismail.
Allah ya yarda. Ni abin
Musa ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Ga Musa, Musa ɗan malam. Kai Musa ne, Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Ya ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa, Musa ɗan malam.